A jamhuriyar Nijar, kamfanonin sufuri da aiken kuɗi na ƙasar ne suka dakatar da ayyukansu zuwa ƙasar Mali. Shugabannin kamfanonin sun ce sun yi hakan ne biyo bayan wata takarda da ofishin ministan sufuri ya aikewa kamfanonin sufurin a ƙoƙarin ƙasar ta Nijar na aiwatar da matakan ladabtarwa da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta ɗauka akan ƙasar ta Mali. Sai dai wannan mataki zai haifar da asara sosai ga kamfanonin, kamar yadda Muhammad Bakai, babban daraktan kamfanin Al'iza, ya shaidawa wakiliyarmu Tchima Illa Issoufou.
Hakanan ne, motocinmu da cibiyoyinmu duk na aika kuɗi ba su aika kuɗi Mali ba ko su tafi Mali motocinmu. Mun tsaida, muna jira, muna fata ga Allah, Allah kawo wannan tsaukin wannan abun. Kuma mu suna dai ne ya raba mu da Mali. Yanda kuka san Nijar da Najeriya, to Mali ma Mali da Nijar suna dai ne ya raba su. Mutanen da ke da kwaye nan a Nijar su ne a Mali, su ne mu da Mali duk a tahiya guda ne. Kenan duk abin da zai taba Mali ya taɓa mu. Mu fatan da muke, wannan matakai da aka ɗauka a samu wata mahita cikin gogawa don ya zamanto kan mutane su wahala cikin wannan abu.
To ko akwai wata asara da kamfanoninku za su yi ta dalilin wannan haramci na zirga-zirga da aikin kuɗi tsakanin Nijar kin da Mali?
Sosai, sosai, asara babba, ba ma mu kamfanoni, mu kamfanin mu, duk kamfanoni da duk abin da ya shahi tattalin arziki na ƙasashen mu duk zai taba, zai samu matsala, zai samu lahani. Kuma ma'aikatan da ke aiki da namu da na sauran dangin namu da sauran societin da ke na Mali da na Nijar za su samu cikas ga tahiyya aikin su. Kuma muna fata ga Allah, Allah ka mana wannan saukin wannan abun insha Allah. Kuma mutane ne, mu da Mali uwa guda uba guda ne. Abin da ya taba su ya taɓa mu. Mu yanzu ba mu kallon asarar da za mu yi ko kuma abin da za mu nan ga asara. Mu ƙasa muka sa gaba, Mali muka sa gaba, Nijar muka sa gaba. Muna fatan ga Allah, Allah ya kawo mana wannan sauƙin wannan abun, paske yau ƙasashen da ake cewa na yawo babu ƙasar da ta hi hulda sosai da Mali kawai Nijar. Mutane ne ba su sani ba.
To yanzu cikin wani hali ma'aikatan ku na Mali da masu aiki zuwa Malin ke ciki da aka dakatar da aiki?
Wallahi wannan ma'aikatan duka da na Mali da na Nijar da namu, ko ina abin ya ɗan tsaya. Muna jiran in Allah raida, muna tsammanin da goga a samu mahita.